Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 25 na marubuciya Ummi Khairat. Da ɗan hanzari take shiri don ta makara, a son samun ta ta fita tun 9 don saka ido sosai a kan kamfanin da sai dai baccin da ya rinjaye ta ya sa dole ta makara. Dogon jeans ta saka a jikinta da t-shirt, ta ɗora jacket a kai. Wayarta ɗaya ta ɗauka wanda take amfani da ita koyaushe, ta tafi ɗaya side ɗin ta sako. Girgizawa Rayya da ke mata tayin breakfast kai ta yi don ba ta da wannan lokacin yanzu. Tun a wajen shaƙatawa gaba ɗaya hankalinta ya koma kan dukiyarta ne, matsalolin da kamfanin ke fuskanta ne suka fi damunta, don haka dole ta mai da hankalinta don ba za ta bari wahalar abinta na shekara da shekaru ya tafi a banza ba, dole ta dawo hayyacinta. A bakin farar mota ta tarar da Yaya Saraki yana jiranta kamar yadda ta sanar da shi ya fito da mota, ga ta nan fitowa. Da sallama ta shiga motar, abin da ya sa shi ɗago kai da sauri ya kalle ta cikin tsananin mamaki. Kafin tafiyar su wajen shaƙatawan nan takan yi masa sallama a duk inda ta same shi, don baya ko kallonta in ba ta yi sallamar ba. Haka kuma sau da yawa zai tursasa ta ta fita daga motar in har ba ta yi ba sai ta yi ta shigo. Amma daga lokacin da suka samu saɓani yayin birthday party ɗin Surayya ta ajiye a gefe, haka shi ma lokacin yana fushi da ita baya ce mata ta yi. Sai ga shi yanzu ta ba shi mamaki. Ta ce, "Good morning yaya, gajiya? Mun yi latti, mu tafi." Janye kansa ya daga kallonta yana gyaɗa mata kai alamun amsa kafin ya motar key suka fita daga gidan cikin addu'ar sauka lafiya da ma'aikatar suke masu. Shiru tafiyar tasu kamar koyaushe, don da wuya ka ji tashin sauti cikin motar duk sanda suke tafiya. Haka in ba wai na karatun Alƙur'ani ba sai ko wa'azin da yakan sa da yawan lokuta, sai kuma in maganar da ta kama tsakaninsu ne dole. "Yaya, please, akwai maganar da nake so mu yi in mun ƙarasa ofis, don Allah kar ka ce a'a." Ɗan shiru ya kamar mai tunani kafin ya amsa mata da okay. Haka suka ci gaba da tafiyar kurame don yau bai sa ko ɗaya daga karatun har wa'azin ba har suka ƙarasa. Kamar dai kowanne daga cikin kamfani ɗin, wannan ma sai da aka yi screening ɗin waɗanda ba su da amfani a kamfanin. Wannan doka ce tun mahaifinta na raye don gudun afkuwar matsala ko tashin hankali. Sai dai a yanzu ga Kisna, ita ba ta da wani amfani, ba ta ga wani amfanin hakan ba, tunda a haka ba a fasa handama da rashin gaskiya a cikin ma'aikatar. Wajen da take ajiye mota ta nuna masa ya fakin kafin suka fito ta jera zuwa cikin babban building ɗin. Gaisuwar da receptionist ɗin suke yi musu ta amsa tana mamakin irin kallon da biyu daga ciki suka bi Saraki da shi. Pretending gaisawa da ma'aikata ta hakan ya sa ya ɗan yi gaba kafin ya tsaya jiranta tunda bai san kan wannan kamfanin ba. Da wannan damar ta yi amfani wajen ƙare masa kallo don sanin dalilin kallon da receptionist ɗin suka bi shi da shi. Baƙin dogon jeans ne a jikinsa sai long sleeve fara tas, ƙafarsa sanye da baƙin takalmi ya sanya, ba ƙaramin kyau ya ba cikin shigar. Tun bare gashin kansa da sai ƙyalli yake wanda ya fita ta ƙasa. Ya fita sosai. Sai yanzu ta ga dalilin da ya sanya suka wani watsa masa ido kamar za su cinye shi. Ba ta san me yasa ba sai ta tsinci kanta da jin haushinsu wanda ya tursasa mata juyawa ta jefa musu wata 'yar iska harara kafin ta yi kwafa ta wuce inda ya tsaya suka nufi lifta. Haushi sosai ya cika ta, sai cika take tana batsewa har suka shiga ofis ɗin. Zama ya kan kujerar da ke gaban ƙaton tebul ɗin yana binta da kallo yadda take kumbura fuska kamar wata aka zaga.
Da kansa ya yi yana ayyana maybe ita da ma'aikatanta ne. A hankali yake zagaye idanunsa cikin ofis ɗin yana jinjina girman gurin, don kuwa ya ci a yi madaidaitan ofis kusan huɗu ko uku. Tsaruwar ofis ɗin ya burge shi don ba a wani cika tarkace ba, amma ya yi kyau sosai. Ga kuma tsaftar da ya gani na wajen, don ba ta cika shiga ofis ɗin ba, amma a share yake. Suka tadda shi yana tashin ƙamshi. Zama ta yi ita ma a kujerar da ke gefensa, ta juya ta tadda za ta yi facing ɗin shi kafin ta soma magana cikin sanyin murya da fatan ya yarda da batun da za ta kawo mishi. Kamar yadda ta fara zance kamar haka. Kamar yadda ka ga gidanmu, na san ko ban faɗa maka komai ba, ka san kawu da momi ba iyayena ba ne. Kawu ƙanin abuna ne da nake rayuwa tare da su. Ba ni da wani ba wa ba ƙani, ni kaɗai ce a wajen iyayena. Kwanakin baya ka san kaɗan daga cikin matsalolin da na ringa samu daga cikin wasu kamfanina. Hakan ya sa na yanke shawarar yin amfani da ƙanƙanin lokacin da nake da shi kafin mu fara project don kula da harkokin kasuwanci na. Sai dai ba zan iya ni kaɗai ba, dole sai da taimakon wani. Please yaya, kai min wani taimakon karɓar aiki tare da ni. Na yarda da kai, na san ba za ka cuce ni ba. Ina buƙatar ka sosai cikin tafiyar kasuwanci na yaya. Alamu sun nuna akwai masu son ganin bayan dukiyata, don haka suke min zagon ƙasa. Na yi iya ƙoƙari wajen ganin na gano su, sai dai na kasa samun dama. Kallonta kawai yake tun da ta fara magana har ta ƙarasa kafin ya yi ajiyar zuciya. Ya ce, To ina shi kawun naki? Ina ce shi yake kula da komai na kamfanonuwa. Ta ce, shi ne yaya, amma ba na gane komai a abubuwan da yake jagora. A lissafin shekarar da ya kamata da aka yi lissafin shekara, maimakon a ce an samu riba, sai ma kuɗin kamfani da ya dulmiya, kuɗi ba ƙanana ba fa. Haka ma wannan shekarar da muke ciki yanzu muna wata na huɗu ne, amma kullum cikin cases ake na ɓatan kaya, kuɗi, rashin mai da hankalin ma'aikata da kuma wasu matsala. Bayan haka kawu ya fara manyanta, dole sai ana taimaka mashi. Banda haka ma ka ga kamfanin kusan biyar ne, dole ba zai yiwu a ce mutum ɗaya yake controlling abubuwan su ba. In kuwa aka ce haka za a yi, dole za a rinƙa samun matsaloli kamar yadda muke fuskanta yanzu. A hankali ya ɗan gyara zamansa cikin kujerar kafin ya kalle ta sosai. Kin taɓa ganin an ɗauki mutum aiki ba takardu? Ko kuwa a ina za a nemo takardun da za a saka cikin fayil ɗina? Kin san dai dole a buɗe min fayil kamar kowane ma'aikaci. Ba ma wannan ba, sai ya dinga wa zai dinga driving ɗinki? Ta ce, wannan ba wani babban abu ba ne yaya, sai ma nemo wani sabon direba. Maganar takardu kuma ai kamfanin nawa ne, ina da right ɗin kawo duk wanda na yarda da shi ko da waye, kuma ba sai an yi wani takardu ba, shi kenan. Ya ce, ok, ki yi tunani dai, ya faɗa yana ɗan daɗa kwantar da kai a kan kujerar. Maraice fuska ta yi, don Allah yana gani so take ta san matsayar da suka cimma wa ko hankalinta ya kwanta. Yanzu kam ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Domin ba za ta samu kwanciyar hankali ba ganin yadda dukiyar da mahaifinta ya tara take neman ɓalɓalcewa. Don Allah fa na ce tun farko yaya, abuna ya sha wahala kafin ya kafa kamfanin nan. Yaya, ba na son wahalarsa ta tafi a banza, ka taimaka please. Tun da kin matsa shi kenan, na amince, amma ina da sharaɗi. Cikin murnar da ta cika ta ta matse murnar da sauri kamar za ta faɗa masa tana washe baki. Na ji daɗi sosai yaya, ban damu da sharaɗin naka ba don zan yi komai in har za ka yarda. Faɗa min meye sharaɗin. Ɗan jan numfashi ya yi kafin ya tsare ta da idanu.
Ya ce sharaɗin ba wani mai tsauri ba ne, kawai ban yarda da batun ɗaukan sabon direba ba ne. Zan ci gaba da yin driving ɗina ina aikina. Na ƙarshe kuma shi ne za ki dinga yin shiga ta mutunci da kamala, za ki bar kuma zuwa kulob, shi kenan. Shiru Kisna ta yayin da duk wata murnar ta ya koma ciki, tana tunanin ta yaya za ta daina zuwa kulob lokaci ɗaya. Abin ya riga da ya shiga jininta. Haka in ma barin ne ta san sai dai ta rage a hankali, kuma hakan ya kamata ya ce in ma baya son kulobin ɗin sai ya ce ta rage ba ta daina ba. Ɗauke kansa Saraki tare da ciro wayarsa ya shiga danna kamar ma hankalinsa baya kanta, yayin da yake kallonta a kaikaice yana fatan Allah ya sa ta yarda da sharaɗinsa. Don haka kawai abin ya zo masa ganin yadda ta damu da dukiyar, ya san wannan ne kaɗai hanyar da zai bi wajen daƙile zuwa kulob ɗin nan da take. Kwana 2 ba ta je ba, sai dai ya san saboda jarabawa da kuma tafiyar da suka yi ne ya san tana gab da ci gaba da zuwa tunda sun dawo yanzu. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta sauke tare da neman wajen zaman da ta tashi ta koma ta zauna, tana mai ci gaba da tunani a hankali kamar wadda aka yi wa dole ta furta na amince. Ɗagowa ya kalle ta da ɗan yatsun sa fuskarsa ciki kamar an takura masa ɗin nan. Ya ce ba dole ba ne ba fa, na ga duk kin yi wani sanyi. Abin nan zaɓinki ne, ya kamata ki zaɓa, don haka in ba ki yarda ba ni ma ban amince ba. Dama zan yi saboda mahaifinki ne da kika sako, so in ranki bai kwanta ba a bar maganar. Da sauri ta girgiza masa kanta tana ƙoƙarin ɓoye damuwa kan fuskarta don kar ya fasa. Ba ta da wani ƙwarin gwiwar da ya kasance ba shi ba, don haka ba za ta bar shi ya tafi ba. Ta ce na yarda fa yaya, ba wai ina kokwanto ba ne. Kawai dai ina tunanin yadda zan daina zuwa kulob ne rana ɗaya bayan na saba da shi. Da wahala amma yin hakan insha Allah zan daure ko don saboda Abbuna. Sauke ajiyar zuciya ya ɓoye tare da yin hamdala yana gode wa Allah da ya ba shi damar fara saita ta kan hanya cikin sauƙi. Ya yi fatan dama rana ɗaya ta zama yarinya. Yana fatan rana ɗaya za ta zama yarinya ta gari. Gaban kwamfutar ta da ke ofis ɗin ta koma ta zauna tare da typing abin da bai san me take rubutawa ba, sai dai hannunta da yake jin suna motsi a kan keyboard ɗin cike da ƙwarewa. Tashi ta yi ta ƙarasa gaban firinta da ke cikin ofis ɗin ta ciri wata takarda guda uku. Ta dawo kujerar da ta tashi wanda yake kallon nashi ta zauna tare da tura masa takardun. Ka yi signing a jikin takardar nan. Wannan ta farkon takardar ɗaukaka aiki ne. Ta biyun kuma takardar rantsuwa na yadda da dukkan wasu ƙa'idoji na kamfani ne. Ragowar takardun kuma za mu je kotu mu yi affidavit ɗin ɓatan document. Ina tunanin shi kenan ko? Shiru ya yana kallon ta kafin a hankali ya motsa bakinsa. Ina tunanin ƙarya haramun ne a musulunci ko? Ya faɗa. Kallon shi ta yi sosai wannan karan cikin ƙosawa da halayyar nashi na yau. Haba mana yaya, ai ni dai na yi ƙaryar ba kai ba ko? To zunubin a kaina. Haba mutum kamar me wannan ko liman albarka. Ta ƙarashe maganar can ƙasa-ƙasa kamar mai ƙunƙuni. Murmushi ya yi don sarai ya ji abin da ta faɗo, ya kalle ta yana ɗaga gira. Malama, kamar kina magana ko? Wannan karan sosai ta ɓata fuska don ta gaji da gaske. Ni ba abin da na ce fa. Ya ce ina tunanin magana kika yi. Girgiza masa kai kawai ta yi don ta fahimci neman magana yake, ita kuma ba za ta biye masa ba balle har ya samu abin fakewa. Ya ce ba zai karɓi aikin nan ba don idan hakan ta faru ta san kuma ba za ta iya ba.
Tana so ta samu abokin aiki da za su haɗa hannu wajen yaƙar maha'intan kamfanin ta su kuma ciyar da kamfanin gaba. Sai dai bayan Sarakin ba ta ganin akwai wanda za ta iya yarda da shi a kan batun. Turo mata takardun da ya yi gabanta tare da ƙarar ajiye biron ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Hannu ta sa ta ƙara jan takardun gare ta kafin ta bi su da kallo, kana ta ajiye ta dube shi. A zahirin gaskiya yaya, ban san wane matsayin zan baka a kamfanin ba, don ka ga ina buƙatar ka a kusa duk kamfanina. Me kake ganin ya kamata a yi? Ya ce ki yanke kawai, domin ke ce mai kamfanin gaba ɗaya. Kallon kawai ta bi shi da shi, ta sani yana sane yake abin da yake don ya ƙure ta ta tanka, amma kuma ba za ta yi hakan ba. Ta ce to haka ne kawai. Zan yanke duk abin da zan yi maka nan gaba. Tare suka zauna a ofis ɗin suna ayyuka, sai dai ana kiran sallah ya dakata daga aikin da yake yi na bin rekod ɗin na watan da ya wuce da ta nemi a kawo mata, shi ne fa yake bin lissafin don ganin ko daidai yake. Da kallo ta bi shi kafin ta kautar da kanta ta ci gaba da shigar da bayanan da take cikin laptop ganin ya shiga toilet. Bai daɗe ba ya fito fuskarsa cike da ruwa, haka hannun rigarsa nannaɗe, yana ƙoƙarin saukar da shi da alamar dai alwala ya yi. Ɗagowa ta ta bi shi da kallo jin fitowarsa, sai dai idanunsa ya sauka kan tsintsiyar hannunsa da yake ƙoƙarin sauke hannun rigar. Wow kawai ta iya furta a cikin ranta ganin yadda wasu kyawawan baƙin gashi suka kwakwanta suka nannaɗe jikin fatar hannun nasa. Sosai ta kasa janye idanunta a kan hannun don tana matuƙar son ta ga mutum na da gashi a hannu da ƙafa. Da sauri ta bi ƙafafunsa da kallo ta ga nan ma yana da shi, ko kuwa sai dai ta ga wandonsa a sake yake, hakan ya sa ta kuma mai da kanta hannun nasa da ya gama sakin ɗaya ya koma ɗayan. Jikin shi ne ya bashi ana kallon shi, don haka ya ɗago don ya san ita ce tunda su biyu ne a ofis ɗin. Kanta kuwa ta sauke dubansa ya ga yadda ta kafe hannunsa da kallo har ba ta ƙiftawa. Sake bin inda take kallon ya yi ya tabbatar hannunsa take kallo, sai ya bar ƙoƙarin sauke hannun rigar yake ɓoye hannun a bayansa. Hakan ya sa ta farga ta maza ta gyara zama tana mai da kanta kan system ɗin cike da kunyar da bata taɓa tunanin tana da ita ba. Ficewa ya tsaya bakin ofis ɗin ya gama gyara hannun rigar kafin ya wuce masallaci. Ko da aka idar sai da ya tsaya ya addu'o'insa kamar yadda ya saba kafin ya dawo, har lokacin kuma tana kan aiki cikin system ɗin ga tarin tulin takardu a gabanta. Kallonta ya ce, "Miss, lokacin sallah ya yi, ya kamata ki aje aiki ki je sai ki dawo ki ci gaba in kin yi sallah." Cak ta tsaya da aikin tana bin shi da kallo cikin tuno da ita yaushe rabon da ta yi sallah da rana irin haka. Ita fa sallar ta da dare ce. Ta haɗe su duka ta yi a lokaci ɗaya. Ta yi ta huta, ba ta son wannan gutsire-gutsiren da ake yi. A ɗaya yanzu ta yi ɗaya yanzu kuma ta yi wata anjima, hakan wahalar da ita za ta yi. Ya ce zan yi dukan na ta ce zan yi dukan na koma gida a hankalina ba zai kwanta ba sai na gama shigar da information ɗin. Ɗan zaro ido yana kallon ta. Excuse me, ban gane ba, sai kin je gida. Sallar ce sai kin je gida ko aikin? Ta ce haba sallar dai. Aikin nan ai ba zan bar ofis ba yau sai na ƙarasa shi. Bari ma in ƙara mai da hankali na ka gani. Mamaki ne ya kusan kashe shi daga zaunen da yake. Sallar take batun sai ta je gida sannan za ta haɗa. La haula wala quwwata illa billah. Wannan wace irin rayuwa ce? Anya yarinyar nan na da ilimin addini ko yaya a tare da ita kuwa? Bayan tunanin hakan, ko dai hakan ne bai kamata ya zama abin mamaki ba In ya yi duba da ɗabi'unta da kuma ayyukanta zuwa kan shigarta, in ya yi rantsuwa ba zai yi kafara ba, yarinyar nan ba ta ma san me addinin ba kwata-kwata. Ita dai kawai tana amsa sunan musulma ne, amma kuwa iyayenta sun cuce ta cuta mara adadi. Haɗe ransa ya yi sosai don ma kar ta samu wani fuskar yi masa musu ko wata magana. Ki tashi ki je ki yi sallah na ce, kar ki bari ranki ya ɓaci. Sakin aikin ta yi ta tsaya kallon shi cikin son yin magana, sai dai yadda ya haɗe gabas da yamma kamar yadda yake jiran ƙiris ya rufe ta da duka, ya sa ta miƙe tana tura system ɗin da ƙarfi har ta kusan faɗuwa. Toilet ta nufa tana maganganu ƙasa-ƙasa wanda bai jin me take faɗa ta shige. Alwala ta yi, sai dai gyaran da ke cikin alwalar ba kaɗan ba ne. Fitowa ta tana goge fuska da towel ƙarami tare da nufar wani ɗaki mai kyau mai matsakaicin girma da aka yi shi don hutawa in an gaji da aiki ta shige. Da ƙyar ta samu ƙaramin mayafi ta naɗa shi a kanta ta yi sallar. Baki buɗe Saraki ya bi ta da kallo ganin ko minti 2 cikakku ba ta yi ba. Ta shiga ɗakin amma har ta fito kuma wai tana nufin sallah ta yi. Kan bala'i ya furta ba tare da ya san ma ya yi ba. Lallai wannan yarinyar abin nata ya yi yawa. Lallai yana da aiki a gaban shi, amma dai yanzu bari ya ƙyale ta kar ya tursasawar ta yi yawa har ta fara jin haushinsa, tunda suna tare da sannu zai gyara mata da izinin Ubangiji. Ɗauke kansa ya yi daga kanta ya ci gaba da aikinsa. Ita ma haka har sai can wani ɗan lokaci kafin ta ture system ɗin tana tura baki. Ta ce, "Yunwa nake ji yaya." Ko kallonta bai yi ba ya ci gaba da aikinsa. To ban da ma rainin hankali da ta faɗa masa me take nufin ya mata, ko tana nufin ya fita ya siyo mata abinci, ashe ko za ta wuni da yunwa. Ganin yadda ya banza da ita ya sa ita ma ta share shi ta janyo wayarta ta ba da oda, sannan ta jingina da kujerar kai tana rufe idanunta. Ba ƙaramin gajiya ta yi ba, ga gajiyar tafiyar jiya ba ta gama sakinta ba, ga ta aikin da kuma rabke ta, sai take jin kamar ba ita ba don rabon da ta yi aikin wahala irin haka tun tana level 2, kafin daga baya ta ji gaba ɗaya zaman kamfanin ya ishe ta, ta maida ragamar kula a hannun kawu. Knocking ɗin da ake a ƙofar ya sa ta miƙe ta ƙarasa tare da buɗe ƙofar, don shi kan ko motsawa bai yi ba balle ta sa ran ya je ya buɗe. Restaurant ɗin da ta yi oda ne aka kawo mata abincin, an yi mata packing ɗinsa gaba ɗaya don ta yi aika musu kuɗin ta online. Gabansa ta ajiye masa pack ɗaya ta wuce da ɗaya wajen ta ta ajiye. Firij ta buɗe ta ciro ruwan roba guda biyu da lemo ta ajiye masa nashi, ta ajiye nata gabanta ba tare da damuwar komai ba. Tana zaune ta buɗe pack ɗin ta soma cin fried spaghetti da kuma farfesu a hankali kwance. Tana shan drink har ta ƙoshi kafin ta tattare komai ta ajiye a gefe ta ɗau ruwa ta sha domin ta ji daɗin abincin sosai. Duk abin da take yi yana sane, sai dai bai mai da hankali kanta ba don ya san ta saba cin abinci a ko'ina ne gabanta, hakan ba zai gagare shi ta ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.